Watan Ramadana wata ne mai alfarma, wata ne wanda in ka ci da mutum ɗaya, Allah zai ninninka ma lada. Hakan ya sa wata ƙungiya mai suna Jeremiah Omoto Fufeyin Foundation mai headquarter a Warri da ke jihar Delta ta shirya wani gagarumin shan ruwa da nakasassu, ko in ce masu buƙata ta musamman, a Hayar Gasa da ke tarayyar Najeriya. Hakan ya sa na tuntuɓi jagora mai gabatar da shirye-shirye a ƙungiyar, wato National Coordinator Okumo Sunday Iyere, ko me yasa su shirya wannan shan ruwa. Ya ƙara min haske da cewa:
Gaskiya a wannan abin, Allah kawai ya sani abin da ya sa ya zama haka, amma tun da mu gani wahalan da mutane suka ciki, kuma wannan ba su da lafiya sosai, shi da muka ce bari mu fara daga su, a fara kawo musu abinci su buɗe baki.
Da me da me kuka kawo musu?
Mun kawo musu koko da lele. Muna ce da shi a wurinmu mai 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 mai.
Kamar wanda mutum nawa za su ci kuka kawo?
Wanda muka kawo da yawa ne fa sosai.
Saboda haka ya kawo muku wannan abincin saboda ku buɗe baki da shi.
He is in support of anyone who will pray so that this dangerous virus will leave Nigeria and the world.
Yana goyon bayan duk wanda zai yi addu'a saboda halin da ake ciki na wannan annoban, Allah ya kawo mana da shi.
And he is also saying that we are all one, both Christians and Muslims.
Ya ce duka da Musulmi da ɗaya da Kiristan duka halittar Allah ne, dukan mu ɗaya ne. In Allah ga dama dukan mu yayi Musulmai zai yi, in ya ga dama dukan mu yayi mu Kiristoci zai yi, amma cikin hikimar shi sai yi mu daban-daban.
So, whatever it is, God knows that we are in existence. God knows that we are in existence.
So duk abin da yake ciki, Allah ya san da zaman ku, kuma Allah ya san da zaman mu.
So we have brought this in good faith and we want to appreciate you as a Muslim.
Saboda haka mun kawo wannan abincin da kyakkyawan niyya, kuma saboda mu kyautata alaƙa tsakanin Musulmai da Kiristan.
May the peace of the Almighty God be upon you. Assalamu alaikum.
To, amincin Allah ya tabbata a gare ku gaba.
Da ƙarshe Hukumar Sunday Iyere ya yi kira ga masu hannu da shuni da su dinga tallafawa marasa galihu. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Muhammad daga jihar Kaduna, Najeriya.